Akwai wani abu da nake so ɗalibi ya tsaya lura cewa shine graphic design ba wai kawai iyaka ɗora hoto ne ko kuma rubutu ko launi ko siffa ba. A cikin graphic design akwai abubuwan da za ka karatu a ciki sosai, musamman ɓangaren sanin launi, sanin fonts, sanin ma'auni. A lokacin da bana yin graphic design, hasali ban san feet ba, ban san inches ba, ban san pixel ba. A lokacin da fara harkar graphic design ne na san cewa akwai inches, akwai feet, akwai kuma pixel. A cikin harkar graphic design ne kawai za ka iya bambance wannan launi, in an haɗa shi da wannan launi zai iya baka kala kaza. A cikin harkar graphic design ne za ka iya gane cewa akwai haɗakar kalo da kalo. Sannan uwa uba, a cikin harkar graphic design na san wani abu da ake ce ma RGB da CMYK. Wanda a iya bincike na sai na gano cewa hatta mu da ɗan adam, a lokacin da aka haife mu, duniyar ma a RGB muke ganin ta. Ma'ana red, green, blue, wanda wasu kaloli ne muhimmai waɗanda ƙwararru suka zamna suka ware domin sun san fa'idar waɗannan kaloli RGB. Abokina, me kake jira? Harkar graphic design harka ce wadda za ka iya samun rufin asirin Allah, sannan kuma ka samu kuɗaɗenka na shiga daga zamne, sannan ga nishaɗi a cikinta, domin za ka iya haɗa kala da kala, za ka iya haɗa rubutu ko hoto ko siffa ko kuma curves. Abokina, me kake jira? Lokaci ya da ya kamata ka fara wannan harkar graphic design. Wasu da yawa sukan tambaye ni, sukan so su fara harkar CorelDRAW da waya. Abin da ke so ka sani, ɗalibi, ko kuma in ce abokina, idan ka ce ka fara design a waya, yawanci design ɗin waya yakan zo a RGB ne, a yanda shi kuma design ɗin kwamfuta yana da zaɓi biyu, ko CMYK ko kuma RGB. A lokacin da malamin mu, malamin gida, yake mana bayani akan kalolin nan guda biyu, ma'ana CMYK da RGB, nakan yi mamaki sosai, domin idan ya ce CMYK, ni dai abin da na sani ya sanar da mu daga farko shine RGB, daga baya shigo da CMYK. Ban gane ma'anan nan ta CMYK ba sai da malam ya zaku, malamin gida, ya yi muna asalin bayani akan ita wannan kala ta CMYK da RGB. Sai wata rana haka kurum sai na taɓa zanen wata poster, sai na kai ta a wajen da ake printing. Sai na yi ta da RGB. Haba mala, bayan an buga, duk kalar da na sani ta na saka ta ja, sai ta hito kamar kala anta anta. Akwai wani abu da nake so ɗalibi ya sani wanda yake son shi fara harkar graphic design. Ya zama dole sai ka san waɗannan kalolin guda biyu, ma'ana CMYK da RGB. Duk na san cewa ni ɗalibi ne a wannan makaranta ta malamin gida, amma alhamdulillah ko a yanzu na ƙaru da abun da ina tunanin zan ci gabantar da miliyukan 'yan arewa waɗanda ba su sani ba irin yadda na sani, duk da na san cewa akwai waɗanda a daidai da ni, daidai da na sani, da kuma waɗanda na hiya da kuma waɗanda suka yi ni. Amma ka sani, lokaci ya da ya kamata ka tashi. Saboda me? Akwai abubuwan da ƙwararru ba za su gaya maka ba, akwai abubuwan da kuma da kuɗinka ba za a iya gaya maka ba. Saboda me? Wani a unguwanku, wani a garinku, wani ɗan uwanka ne ya riga ya sanya ake yin kaza, amma saboda idan ya riga ya gaya ma, ganin haka shine abinci ne ya ƙare, ba zai gaya maka ba. Amma tare da makarantar mu ta malamin gida, ma'ana makarantar Malam Hizzaku, mu za mu koyar da kai wannan abun kyauta, sannan ba tare da mun amshi ko ƙwandalarka ba. Kana son ka fara koyo? Ka ce min eh. To in dai kana son ka fara koyo a yanzu da kake kallon wannan bidiyo nawa, ka ja baya ka shiga cikin Chrome ɗin wayanka. Bayan ka shiga cikin Chrome, ka rubuta malamingida.com. Na tabbata za ka ga website ɗin. Za kuma ka iya rajista a matsayinka na ɗalibi, kuma kyauta ne, ba amsa ko ƙwandalarka. Za ka course tsakanin Microsoft Word da kuma course tsakanin CorelDRAW. Wannan ba shine karo na farko da nake ta tunasar da ɗalibai cewa mu tashi mu dage, mu san me muke. Wallahi wannan shekara da za mu shiga ko da kuma shekaru na gaba, idan ya zama to baka da ilimi, akwai abubuwan da kana ji kana gani za su barin ka wallahi. Ai yau ai ya kamata ka san abu, ko da a ce yau abun nan dai ba shi kake neman kuɗi ba, yana da kyau ka nemi ilimin wannan abu. Kaga inda Turawa suka yi, wani baturen zai je ya nemo ilimin wani abu dan dai kawai shi washe brand ne. Amma mu ga ilimin da zaka koya ka ci abinci, ka samu kuɗi kuma, amma ba ma so mai. Kaga ne na ɗaya, ni ban taɓa kawo tallar crypto ko kuma tallar Bitcoin ko kuma tallan wani mining ba, amma zan iya kama talla abun da zaka koya ya shiga cikin kanka, wanda ta bakin malamin gida ya ce abun da zan koyar da kai ɗin nan, ko da ya zamanto cewa mun samu matsala da kai, ba zan iya anshe shi ba. Sannan kuma ka sani, idan fa ka koya, kai ka koya, kai za ka ƙaru. Kafin kowa ya ji daɗin abin da ka koya ɗin nan ko, to kai ne na farko wajen jin daɗin abin da ka koya. Ni na koya kuma ina cikin koyo kuma na ji daɗi. Shi sa nake so duk wasu 'yan arewa da su gane cewa fa lokaci ya wanda ya kamata ka tashi ka taimaki kanka in ka ga dama. Ka yi karatu, ka yi digiri, ka yi wani duk wani course da ake.
amma kuma baka da aiki yau. Ga inda za ka koyi sana'a da dai sauransu, har asali za a iya baka file. Abin da dai muke so shine, ko da baka da kwamfuta, in dai kana da waya, to kana iya zakkuwa koyi wannan course na Corel Draw ko kuma Microsoft Word. Na san ɗalibai za su ji kamar ina damun su da wannan, amma kai save wannan bidiyon ka aje, wata rana wani sai ya zo ya taɓa wannan bidiyon ya ce lalle na faɗi wannan magana. Ina gaya muku don saboda ni na sha wahala wajen in sanya ake yi har Allah ya kawo malamin gida. Yanzu wannan tallar da nake da gayin da nake ba sa ne daɗin da na ji ne nake so wasu ma su ji abin da na ji. Ina son duk lokacin da na yi abu na ji daɗi ne, shi ma wani ya zo ya jiya ta dalili na, ni ma na san ta dalilin wani na sani. Ilimin duniya idan ka ce wai za ka riƙe shi a kanka, ba za ka taɓa ci gaba ba. Ka koyar da wanda ka sani, kai ma sai Allah ya sanar da kai wani wanda baka sani ba cikin wannan koyon da kake yi. Idan ka dubi wasu manyan malaman makaranta waɗanda suka daɗe, waɗanda suke da experience na shekara 6, ba ɗaya suke da malaman da sun ka fara koya a bana ba, saboda experience ɗin da suke samu ta shekara 6 ɗin nan ta koyar da ɗalibai, sun samu wata ƙwarewa ta musamman wanda ya fara koya karantar da yara a yanzu baya da wannan experience ɗin. Ina fatan kun gane. Idan kun ba gane ba, zan iya sake dawowa in yi muku bayani akai. Dubun gaisuwa da fata alkhairi zuwa gare ka Shamsuddin da Baba Habu Kano, ina muku fata alkhairi.